Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Shugaban Burkina Faso ya bankaɗo tallafin cikin gida da ake baiwa gidajen yaɗa labarai na yammacin duniya. A wani jawabi mai zafi da ya yi a yayin wata ganawa da 'yan jarida da masu ruwa da tsaki a fannin sadarwa, shugaban Burkina Faso Captain Ibrahim Traore ya bayyana yadda wasu kamfanonin gwamnati na Afirka ke tallafawa kafafen yaɗa labarai na ƙasashen yammaci da suke yaɗa manufofin da ba su amfanar da nahiyar ba. Cikin misali, ya ambaci LONAB, wani babban kamfanin haraji na Burkina Faso, a matsayin ɗaya daga cikin masu tallafawa kafafen yaɗa labarai da ke yaɗa ra'ayoyin da suka saɓawa muradun ƙasashen Afirka. Ya kuma bayyana cewa sadarwa makami ce mai haɗari. Kamar yadda muke da makaman yaƙi, dole ne mu fahimci cewa yaƙin tunani da labarai yana faruwa a kullum. A yau babu wani ɗan jarida ko mai yaɗa labarai da zai ce baya da ɓangare. Shugaban ya kuma bayyana damuwarsa kan yadda wasu kafafen yaɗa labarai ke zama kayan aikin yaƙi na siyasa da iko, suna kawo rikici da ruɗani tsakanin al'umma. Ya ce lokaci ya yi da Afirka za ta kafa nata tsarin sadarwa wanda zai kare martaba, wayewa da haɗin kan nahiyar. Muhimmin jawaban da ya furta sun haɗa da buƙatar 'yan Afirka su mallaki kafafen yaɗa labarai nasu, watsi da goyon bayan masu ɗaure gindi domin su yaɗa labaran da ke raunana nahiyar, kiran jama'a da gwamnoni da su zama masu kishin ƙasa a fannin sadarwa. Wannan jawabi na daga cikin ƙoƙarin gwamnatin Burkina Faso na ƙarfafa ikon mallakar labarai da kare ƙasarta daga tasirin mulkin mallaka ta hanyar sadarwa.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.